أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بمثله موجودا، طه الذي خصصته بمحاسنه، سلب الكليم بها وحيا وهدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mai girma sarkin sha'irai na ƙasar Hausa, manya-manyan malamai su Sharif Abdul da manya-manyan malamai su Malam Zawa'i, da manyan sha'irai na ma'aiki, da manyan masoya maƙaunata da muka haɗu a wannan farfajiya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi matuƙar farin ciki da na samu kaina a wannan farfajiya ta Muhammadiyya. Abin ya faranta mini ka zo ka tarar da wannan haɗuwa ba a yi akan komai ba sai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an ce maudu'i na akan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ubangiji yana gaya mana bai turo manzon Allah ba sai dan ya zama jin kai da kyautayi ga duk wani abu da ba Allah ba, shine al'alamu. Al'alamu ismu ma wallahi, duk abin da ba Allah ba sunansa alamu. To kaga Alƙur'ani da ba shi ne ya faɗi wannan matsayin na annabi ba a wannan lokacin, zuwan cananka za a raunana wannan riwayar, za a ce akwai wani a cikinta, a ce akwai ibani ko akwai inkiɗa'i ko akwai wacece ko wacece. To amma sai abin ya zama daga gagarau faskarau, Ubangiji ne ya faɗa. Ba yanda za ka yi da wannan girman na annabi. Allah ne ya ce ya turo shi don ya zama jin kai ga duk wanda ba Allah ba. To wannan maudu'in faɗinsa yana da yawa. To amma zan yi mai tsimbire tunda gurin a cike yake da malamai. Zan shafi maudu'in haka shafa ta kiram, zan ba wasu manyan malama an sun zo sai su ɗauraya. Wata ayar kuma sai Allah ya kuma gaya mana: laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum. Allah ya ce ma'aiki ya zo gare ku min anfusikum, daga cikin kawukanku, irin halittar ku kenan. In ka karanta da wannan ƙira'a. In kuma ka karanta da waccan min anfasikum, wanda ya fi kowa girman daraja a cikinku. Sai Allah ya ce harisun alaihi ma anittum. Shi manzon Allah duk abin da zai wahalar da al'ummarsa baya so. Kullum kwaɗayin da yake mana na sauƙi. Bil mu'minina, sai Allah ya ce ra'ufun rahimun. Shi manzon Allah shine ra'ufu, shine rahimu. Ka kalli wani abu da Allah ya yi. Nan ma da ba a Ƙur'ani ayan nan ta zo ba, ita ma wayan nan ka ba za su yadda da ita. Saboda ra'ufu rahimu sunaye ne guda biyu na Ubangiji. Amma sai Allah ya sa wa annabi wannan sunayen. Ka gaya min wanda Allah yake ba shi aron sunansa in ba annabi ba. Kuma da nassin Ƙur'ani ba inda za ka yi da wannan. Malamai suka ce kawo wanda Allah ya yi ta ra'ufu da rahimu a siga ta tankiri dan Allah ya girmama lamarin. Allah yana so ya nuna maka annabi shine duk ƙarshen jin kai yana wajen annabi. Saboda ra'ufu ala wazani fa'ulu siga ce ta mubalaga mai kaiwa matuƙa wajen jin kai. Rahimu shi ma siga ce ta fa'ilu mai kaiwa matuƙa wajen tausayi da kyautayi. Allah sai ya ba annabi wannan sunayen. Kaga ba girma irin wannan. Can ma Allah sai ce ma arsalnaka illa rahmatan. Ita ma rahmatan din sai Allah ya kawo ta a nakira dan ya Nuna ma girman abin. To in ka ce duk wanda ba Allah ba, ta ina rahama annabi ta shafe shi? To sai mu ɗauko ma abin gaba-gaba. Sai mu fara ɗauko maka lokacin da aka fara cin albarkar rahama annabi tun ba halicci annabin ba. Lokacin da Annabi Adamu aka sa su aljanna da Nana Hawwa'u, aka ce la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimina. Kar ku kusanci wannan bishiyar, in kuka kusance ta to za ku zama cikin masu zaluntar kawukanku. Da shaiɗan ya zo ya ribace su suka ci, Ubangiji ya yi fushi da Annabi Adamu. Annabi Adamu da yake mai ido da kwalli ne, sai ya ga to da me zai nemi kankariyar wannan abun da yawa Ubangiji. Sai ya ga al'arshin Ubangiji da aljanna Ubangiji ba abin da aka yi ado da su sai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai annabi Adam ya gane wannan Muhammadun Rasulullah ɗin babban bango ne. Sai ce to bari ya shiga cikin kwaraka. Sai ce da Ubangiji, Ubangiji, dan girman Muhammadun Rasulullah, ya fi min zunubin da na yi maka. Sai Ubangiji ya ce da Annabi Adamu, Adamu, a ina ka san Muhammadu, alhalin yanzu maganar da ake ba a halicce shi ba? Sai annabi Adam ya ce da Ubangiji, ai Ubangiji, da na ɗaga gani na ga al'arshinka da aljannarka, sai na ga ba abin da kai kwalliya da shi sai sunanka da sunan Muhammadu. Sai na gane ba wanda ya kai Muhammadu nan girma a gunka. Shi yasa na ce to bari na ci albarkacinsa. A take sai Ubangiji ya ce da Annabi Adamu, laula Muhammadu ma khalaqtuka. Adamu, ka faɗi gaskiya, sirrin Muhammadu zai fito daga tsatsanka, shi yasa na halicce ka. Ba dan shi ba da ban halicce ka ba. Allah ya ce masa, wala khalaqtul jannata wala nar. Ba dan Muhammadu ba da ban halicci aljannan ba, da ban halicci wutar ba. Ka je ka duba wannan a cikin littattafan tafsiri ƙarƙashin faɗin Ubangiji fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alai, za ka samu wannan. Wannan cin rahamaniya annabi kenan tun kan a halicce shi. To haka su ma Ƙuraishawa suna kamun ƙafa da annabi dukkan a halicce shi, suna cewa in sun shiga cikin matsi su ce, Ubangiji, dan annabin da za ka turo a ƙarshen zamani ka yi mana abu kaza. In suka faɗa wa Allah, sai Allah ya yi musu. To haka rahmaniyar annabi tun yana jariri, idan aka yi fari, baffansa Abbasu sai ya ɗauke shi, sai ya kama ƙafa da shi, sai Allah ya yi wannan farin. Haka da manza Allah ya taso, duniya ta kuma shiga cikin rahamaniyarsa. Dan rahama annabi ta shafi musulmi, ta shafi kafiri, ta shafi mutum, ta shafi aljan, ta shafi mala'ika. Mala'ika Jibrilu an tambaye shi ta ina wannan jin ƙan annabin ya shafe ka? Sai ce ni ma ya shafe ni. Ta inda ya shafe ni shine inda na samu nutsuwa. Duk da abin da nake ban nutsu ba, sai lokacin da Ubangiji yake faɗa muɗa'in samma amin. Ubangiji ya ce Jibrilu abin bi ne a halarar sama, sannan amintacce ne abin da ya shafi kai wahayi. Jibrilu ya ce to ni ma rahama annabi ta shafe ni a nan. Daga nan na samu nutsuwa, ba za a yi min irin ta Iblis ba, tunda shi ne shugaban mala'ikun, limamin su ba. Amma da ya girman kai sai aka bindige shi daga halara, aka kore shi.
To Jibrilu shi ma ya ce ya ci rahamaniyyar manzon Allah. To haka musulmai sun ci rahamaniyyar manzon Allah, kafirai sun ci rahamaniyyar manzon Allah. Ta ina kafirai suka ci rahamaniyyar manzon Allah? Shine ta inda Allah ya ƙyale su, bai kisfe ƙasa da su ba. Saboda al'ummatan da suka gabace mu, da an yi ɗan laifi ƙanƙani sai Allah ya turo a baje mutane. To amma al'umma Annabi Muhammadu, musulmansu da kafiransu, saboda darajar Annabi, Allah ya ce to ba zai ƙarar da mu irin yadda ya ƙarar da al'ummatan da suka gabata ba, saboda Annabi Muhammadu. Sannan mushrikan da suka ji wannan abun sai suka yi ta magana cewa an ce in ban ba da gaskiya ba za a turo a yi mana azaba, ya ba mu ga azabar ba? Sai aka saukar da aya, aka ce a je a gaya musu ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim. Ai darajar ka suke ci, Allah Muhammad, in dai kana cikin su to Ubangiji ba zai yi azaba ba. Ko me za su yi na kafircin, suna cin darajar Annabi. Lokacin da Annabi yake Makka, da manzo Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina, mutanen naka sai suka ce to ai yanzu ya bar cikin mu, me yasa ba mu imani da shi ba kuma ba saukar da azaba ba? Sai aka ce a je a gaya musu ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Da annabin ya bar Makka ya tafi Madina, ai akwai wanda suka yi imani da shi, kuma wa'annan ragowar mu'minan suna yin istighfari kullum, suna cewa astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi. To yanzu darajar wannan mu'minan ba ta annabin kuke ci ba, darajar wa'annan masu istighfarin kuke ci. Kaga rahmaniyar manzon Allah. To haka manzon Allah sallama ya zama jin kai a komai, saboda shi da kansa yake cewa inna ma ana rahmatul muhdatu. Manzo Allah sallama duk sanda za a kawo masa abu guda biyu, to sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi yake ɗora mutane. Ka kalli jin ɗan manzo Allah ga al'ummarsa akan lamarin abin da ya shafi asuwaki, sai ce ba gaban kan sa wa mutane abin da zai wahalar da su ba, da na sa duk sanda za su yi sallah ko alola sai an fara yin asuwaki. Kaga ramaniya irin tasa, ba so ya ɗora mana abin da zai wahalar da mu. Shine Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Ka kalli ramaniya irin ta Annabi akan lamarin sallar asham. Ya zo aka haɗu aka yi ta, kwana na biyu sai ya fitowa. Abin da ‘'yan Ɗa'ifa suka yi wa Annabi, aka turo mai mala'ikan duwar wasu, aka ce ya faɗi yadda yake so a yi ‘'yan Ɗa'ifa. Annabi sai ya ce shi ba zai ce a yi musu komai ba, so yake Allah ya shiryar da su. Kai, in ba Annabi ba waye zai yi wannan? Wanda suke manzan Allah abin da suka yi mai a Uhudu, su ma haka ya ji kansu, ya ce so yake Allah ya shiryar da su. Mala'ikan duwar watsin zai zo ya ce ba ni umarni wanda kace so, amma saboda shi ne jin kai ne, shi ne rahama ne, shi ne rafa ne, sai ce Allah ya shiryar da su. Ka kalli jin kan manzon Allah da iyalinsa. Duk girman manzon Allah da ake faɗa da ake ji, to a cikin gida da shi ake hidindimin gida. Manzon Allah ba shi da girman kai dan ya gyara takalminsa, dan ya gyara rigarsa, dan ya yi aikin cikin gida, ba komai ba ne a wajen manzon Allah. Inda ba shi ba ne ba ko ba wannan magana ake. Haka manzon Allah, in ka kalli jin ɗansa ga yara da mata, manzon Allah haka yake ɗaukan ‘ya'yansa Hassan da Husaini, saboda su Hassan da Husaini hula biyu ce da su ko uku. In ka ga dama ka ce musu Jikoki ta kan Nana Fadima. In ka ga dama ka ce musu ‘'ya'ya ta kan Sayyidina Aliyu. Haka manzo Allah yake ɗaukan su, yana musu wasa, yana sumbantar su, yana gaya wa duniya, yana cewa: "Ubangiji, ina son wa'annan, Ubangiji ka so su." Haka baban nasu Ali, shi ma manzo Allah sallama ya gaya mana ba wanda zai so shi sai mumini. Duk wanda kaga yana kin Ali, to imaninsa akwai alamar tambaya a ciki. Haka na na Fadima, haka manzo Allah sallama yake darajta ta, yake jin kanta. In ta to, manzo Allah miƙewa yake ya tashi ya sumbance ta. Ina ya hali ya halin manzon Allah, ina mai jin kai irin na manzon Allah? To haka mata ma manzo Allah yana jin kansu. Haka za su zo su tare shi, su zo mai da buƙatunsu, ya biya musu. To haka abin jin kan ba bai tsaya a kan insaniya ba ma, har dabbobi manzo Allah jin kansu yake. A wannan shafin manzo Allah ya gaya mana in za a yanka abin da za a yanka, a wasa wukar saboda a mai kwaf ɗaya. In ba a wasa ba, manzo Allah ya ce za a yi mai kisa biyu, amma an wasa sai zama kisa ɗaya aka yi mai saboda jin kai irin nasa. A wannan jin ɗan na manzon Allah aka samu jaki ya kawo mai ƙaran ubangidansa, ce yana wahalar da shi da aiki kuma baya ba shi abinci yadda ya kamata. Manzo Allah ya ja kunnen wannan mai abun, ya ce kula da haƙƙin wannan jaki. Haka raƙumi shi ma ya kawo manzon Allah kukan irin yadda ake ba shi ayyuka, ba a kula da ba shi abinci. Manzo Allah shi ma ya ja hankalin mamallakin wanda ya ce ya ji kansa. Haka wannan kwaɗo, manzo Allah sallama ya yi hani akan a kashe shi, ya ce wannan ihun da yake yi ambaton Allah yake. Duk wannan rahamaniya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi yake tabbatar maka da abin da Allah yake faɗa: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi manzon Allah jin kai ne ga duk abin da ba Allah ba, a sama yake ko a ƙasa, mutum ne ko aljanna ko mala'ika. Saboda haka muna gode wa Allah da ya yi mu cikin al'umma Annabi Muhammadu, muka shiga cikin wannan kyautayi na manzon Allah. To ba zan tsawaita ba, zan gintse a wannan 'yan kalmomi ba tare da na ba maudu'in haƙƙinsa ba, sai dan na ba wa ragowar malaman fage su zo su yi sukuwa. Da fatan wannan majalisi Allah ya kai gaban manzon Allah, Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.